السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم، وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم وأشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة. Alhamdulillah. Da yake kamar yadda aka sanar a wannan majalisi, khatib ɗin mimbarinmu shine Sheikh Murtada Abdullah. A yau shine wanda zai gabatar da majalisin aza'i na Abu Abdullah Imam Husaini salamullahi alaihi a wannan masallaci na Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi. Kafin malam ya taso, sai mu ce falyataqaddam masbuqan bis salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa ajil farajahum wal'an a'da'ahum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بخلقه دل على وجوبه، وبمحدث خلقه دل على أزليته، الذي خلق الخلق بقدرته وميز بينهما بقوته. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، سيما بقية الله في الأرضين، أرواحنا له فداء. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. عليه توكلت وإليه أنيب. رب زدني علما. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام، ولعن الله الظالمين لكم. عظم الله أجوركم يا سيدي ومولاي. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته أيها الإخوة الأكارم والأفاضل. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan lokaci a wannan rana na Alhamis a cikin wannan wata na sabon shekara na 1442, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Al-Muharram a miladiyar Isa alaihi salam 2020, wanda ya yi daidai da 27 ga watan 8. Kamar yadda jiya ya gabata, an yi buɗewa na farko na wannan zikira na intisar dam ala saif, na faji'a mai raɗaɗi, wanda wannan al'umma ba za ta taɓa manta da wannan faji'a ba, wanda aka yi ma zuriyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kisan kiyashi, kisan ƙare dangi. Me yasa ba a yi ma wasu malamai ba ko wasu shugabanni ba irin wannan kisa, sai iyalan gidan Annabi da mabiyansu? Domin da cewa sun ɗaga tuta ta gaskiya a kowane lokaci, sun ba da rayukansu da lokacinsu domin ta. To haka shi ma irin wannan faji'a alima mai raɗaɗi mai zafi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Inna li qatl al-Husaini hararatun fi qulubil mu'minin la tabrud abada." Lalle kashe Imam Hussein alaihi salam akwai wani ƙwanƙona a cikin zukatan masu imani wanda ba za ta taɓa yin sanyi ba har abada. Da haka wannan faji'a alima masu imani ba za su taɓa mantawa da ita. Sakamakon da cewa maudu'in Ashura wata makaranta ce mai faɗin gaske, wanda za a iya yin kwanaki ana magana akan irin darussan da ke ɗauke da shi. Wanda ita ce makarantar da duk wata al'umma da ake zalunta, idan ta bi wannan makaranta, to za ta yi nasara akan wannan zalunci. Wanda shi yasa aka sa mata suna faji'a wanda jini ya yi nasara akan takobi. Duk abin da Banu Umayya suka shirya a rana ɗaya da fitowar Imam Hussein alaihi salam ya wace wannan duk abin da suka tanada. Wannan yasa al'umma ta farka, ta dawo a cikin hankalinta akan cewa dole ta tashi ta yaƙi zalunci da ake ƙoƙarin a kawar da musulunci. Wannan maudu'i yana da faɗi. Zan yi magana akan miye matsayin Yazidu a wajen malaman tarihi. Tare da cewa kafin wannan za mu iya ambatawa a taƙaice dangane da matsayi da muƙami na wanda ya zama da cewa ke aka kashe a wannan rana na 10 ga Ashura a cikin wannan wata.
Shine Imam Hussein alaihi salam. Imam Hussein alaihi salam ba ɓace yake ba ga wannan al'umma, sai dai da cewa an ɓoye mata haƙiƙanin suwaye iyalan gidan Annabi Rahama, miye matsayinsu. Imam Hussein alaihi salam yana ɗaya daga cikin biyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saka a cikin bargo, ya nuna su, ya ce, "Ya Allah, waɗannan su ne iyalan gidana, ka tafiyar da ƙazamta daga barin su tafiyarwa." Muslim ya zo da wannan riwaya daga Aisha, Hakim Annaisaburi ya zo daga wannan riwaya daga Ummu Salama, Durrul Mansur Lissuyuti a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ya zo da riwayoyi daga matan Annabi a wurare daban-daban. Ya zo da riwaya daga Ummu Salama, ya zo da riwaya daga Aisha, ya zo da riwaya daga Maimuna, ya zo riwaya daga Zainab bint Jahsh. Dukkaninsu sun tabbatar da cewa suwaye Allah ke nufi waɗanda Allah ya tafiyar da ƙazanta daga barinsu shi ne manzo sallallahu alaihi wa sallam da Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Ashe Imam Hussein alaihi salam, wanda muke zaman makoki na tunawa da irin kisan gilla da zalunci da aka yi mai, ba ƙaramin shakhsiya ba ne, ba ƙaramin mutum ba, wanda shi ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, amma Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi, shina daga cikin zaɓaɓɓun bayansa. Haka Imam Hussein alaihi salam yana ɗayan waɗanda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kafa ma Nasarawan Najarana hujja da dalili na cewa Isa ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Ya ce musu, in kun yi musu hujja ba ta gamsar da ku ba, ku zo mu yi tsinanne ne ya ni da ku, Allah ya la'anci waɗanda ba sa da gaskiya. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, faƙul ta'alau nad'u abana'ana wa abana'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ku zo da ƴaƴanku, ku zo da ƴaƴanku, ku zo da matanku, ku zo da matanku, ku zo da kawunku, ku zo da kawunku. Sai mu saka mu kankan da kai, mu yi addu'a, Allah ya yi la'ana, ya yi tsinuwa ga waɗanda suke su ne makaranta. Da manzo sallallahu alaihi wasallam zai zo, ya zo da aka ya zo da ƴaƴansa, ya zo da Hassan da Hussein. Ɗan kowa da shiga cikin wannan wahala, saboda su kaɗai ne ƴaƴa wanda babu su. Ya da aka ce ku zo da matanku, ku zo da matanku, ya zo da Sayyida Zahra, mahaifiyarsu, ƴarsa, salamullahi alaiha, wadda babu wata mace wadda ke matsayin irin nata. Inda akwai, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Tun da an ce a zo da mata, kenan mata da yawa ke buƙata, amma saboda babu wata mace wadda za ta iya shiga cikin wannan mubahala sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ita ke da matsayi wajen Allah wanda za su iya yin addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓa. Yace ku zo da kawukanku, ya zo da kansa da Imam Ali alaihi salam. Da akwai wani bayan Imam Ali alaihi salam wanda ke da matsayi wanda zai iya zauwa ya shiga cikin wannan addu'a, da zo shi. Kenan Imam Hussein alaihi salam yana cikin zaɓaɓɓun Allah a doron duniya da suka fito Nasarawan Najarana suka ga fuskokinsu suna haske, suka tabbatar da cewa lalle waɗannan bayan Allah ne, zaɓaɓɓun Allah ne. Idan suka yi addu'a, ko da dutse ne suka ce Allah ya kusa da shi daga wurin da yake, Allah zai kusa da shi. Suka ce sun miƙa wuya, za su yi gaba da kisa. Ashe shakhsiya mai matsayi da muƙami wajen Allah da manzon Allah wadda Yazid ɗan Muawiya ya kashe ba ƙaramin mutum ba.
Ba ƙaramar asara yamma wannan al'umma ta musulmi ba, ba ƙaramin zunubi aka aikata ba. Wannan shine Imam Hussein alaihi salam, wanda wannan shine wasu ke magana akan cewa bai kamata a lance Yazidu ba, bai kamata ana ambaton abin da Yazidu yi ba, tare da cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi kuka da baƙin ciki na wannan abu da ba makawa sai ya faru. A don wannan ne za mu yi magana kenan bayan a taƙaice, wanda wannan bayani a kan Imam Hussein alaihi salam idan shi kaɗai za mu magana lokacin ba zai ba. Kenan wannan a taƙaice don mu gane wane ne aka yi ma wannan kisan gilla, me ya yi matsayinsa da mukaminsa a taƙaice ke. Ya tabbatu a malaman a littafan tarihi, kamar yadda ya zo Albidi wa Tarikh a jizinsa na farko, shafi na 141, Libin al-Mutahhar. A lokacin da ya zo magana akan abin da ya faru a ranar Ashura, wanda akwai wani shubuha wanda suke kawowa, wanda shi Yazidun ya cancanta a fita gare shi, ai tawaye gare, domin bagiya ne, azzalumi ne, mashayin giya. Amma mu tafi akan cewa Imam Hussein alaihi salam ya fito. Kaka aka yi suka kai Imam Hussein a Karbala? Imam Hussein alaihi salam ya fito domin mutanen Kufa sun ce mai, "Ka zo, kai kawai muke jira, za mu taimake ka." Da ya fito, rundunar Yazidu aka turo ta ta tare shi, ta hana shi tafiya Kufa, ta hana shi dawowa Madina. Haka aka yi sun ka ringa tafiya da shi har inda suka kai shi a Karbala. Kenan a maganar su na cewa Imam Hussein alaihi salam shi ya fito, za mu tabbatar da cewa abin da malaman tarihi suka tabbatar, su suka turo Hurru bin Yazid ar-Riyahi ya karkatar da Imam Hussein. A lokacin da Hurru bin ar-Riyahi az-Ziyadi ya ga abin da ake son yi da Imam Hussein alaihi salam, sai ya karkata ya tuba, ya dawo cikin rundunar Imam Hussein alaihi salam. Ya zo ya yaƙi tare da Imam Hussein alaihi salam, wanda an kashe Imam Hussein alaihi salam yana mai cikin ƙishirwa, da shi da waɗanda suke tare da shi, wanda sun kashe mutum bakwai daga cikin 'ya'yansa, sun kashe mutum uku, afuwan, daga cikin 'ya'yan Imam alaihi salam, sun kashe mutum uku daga cikin 'ya'yansa, wanda wannan bina'an ne akan abin da malaman tarihi suna suka ambata. Suka bar Imam Hussein alaihi salam, suka bar ɗansa Imam Ali Zain al-Abidin alaihi salam saboda baya da lafiya. Daga gare shi ne zuriyar Annabi ta ci gaba da karɓuwa, saboda Allah ya yi alƙawarin zuriyar Annabi ba za ta taɓa ƙarewa a doron duniya ba, wanda wannan ya sa Allah ya hana su kashe ɗan Imam Hussein alaihi salam, Ali Zain al-Abidin. Ba don wannan ba, da sun yi kisan kiyashi sun ƙare kaf, sun kashe zuriyar Annabi. Haka kuma aka yi shi. Wanda wannan lokacin da ya zama cewa Imam Ali Zainal Abidin bai da lafiya, wannan ya hana su kashe shi. Wannan lokacin suka kashe dukkanin sahabbansa wanda suke tare da shi. Sun kashe mutum 80, wanda bayan sun kashe Imam Hussein alaihi salam, wanda ba dan da suka bar shi da kishirwa ba, da lallai tabbas Imam Hussein zai ci galaba a kansu. Amma sakamakon irin jaruntar da suka sani ya gada ta gidan annabta, shi ɗan zakin Allah ne, ɗan wanda ya zo da hannu ya cire ƙofar Khaibara ne, ƙofar da mutum 40 ke cire. Imamu Ali alaihi salam babansa ya cire ta da hannu guda ya jiwa ne. Sun sani ya gadi jarunta, ya gadi ƙarfin gidan annabta, shi yasa suka hana mashi abu. To wannan suka ci galaba a kansa.
Ya sa kibau ya harbi Imam Hussein alaihi salam da bakinsa, ga haƙoransa. Akwai wani da ake ce ma a wani, shi kuma ya sari tafin hannun Imam Hussein alaihi salam. Wani kuma ya soke sa da mashinsa, har ta kai a taƙaice inda suka kace kan Imam Hussein alaihi salam. Suka sa dawakai suka yi rawa akan gawar Imam Hussein alaihi salam. Kun taɓa jin wani mutum wanda har da kahirai in su kashe mutum su sa a yi duku-duku da gawar shi? Sai gashi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa ya tsarkake shi tsarkakewa, an kashe shi, an cire kansa, an yi bici-bici da gawarsa. Bayan wannan suka jawo ‘ya'yansa da ɗansa Imam Ali Zainal Abidin tare da matansa da ‘ya'yansa, aka zo da su wajen Ubaidullah bin Ziyad. Ubaidullah bin Ziyad ya sa aka aje mai kan Imam Hussein alaihi salam a cikin faranti, ya ringa sawa sandarsa yana suka kan Imam Hussein alaihi salam. Har ma wasu sahabban Annabi suna halarce suka ce mai, "Ka ɗauke wannan sandar taka, wannan bakin da kake tsokana, mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbata shi." Bayan wannan, daga wannan ne, bayan an yi musu wannan a Kufa wajen Ubaidullah bin Ziyad, tattaro su aka tayar da su da matansa da 'ya'yansa, aka je da su zuwa Sham. Ana bukukuwa, ana biki, an kashe zuriya Annabi. Saboda su Sham, abin da Muawiya ya gina su akai, ya gina su akan kiyayya da manzon Allah da iyalan gidansa. Shi yasa an gaya musu da cewa su ba musulmi ba ne ba kaf, ba su ma san su waye su. Ana bukukuwa, aka zo aka aza su saman wani tudu na masallaci, kamar irin wurin da ake hawa a kiran sallah, dan kowa shi gansu, ga 'ya'yan manzon Allah an ɗauro su da maruruwa, wani in ya ja marin zai ce mai ciwo. Har ma Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam yake ce mai, "Kaka kake gani, ina da a ce Annabi ya gama mana cikin wannan?" Dole ya ji kunya, aka kwance su. To haka wannan abu ya faru, shi ma Yazidu ya ɗora kan Imam Hussein alaihi salam. Bayan an ɗora su wurin da ake kawo bayan kafirai, in aka yi yaƙi nan aka aje su a kalle su ana musu Allah wadai. Haka aka yi ma 'ya'yan Annabi. Annabin nan da ya zo ya fitar da al'umma, wannan al'umma daga duhun da jahilci zuwa ga hasken musulunci, amma a ƙarshe wannan suka saka mai shi. Bayan wannan Yazidu ya ɗora kan Imam Hussein alaihi salam, shi ma ya ringa sa sandarsa yana tokarar kan Imam Hussein alaihi salam. A cikin fuskarsa yana tokararsa, ya ce, "Laita ashiyahi bi Badarin shahidu jaza al-khazraj min waqi al-asad." Yace ina ma ga a ce kakakin naina a sun gani irin wannan nasara da mun kai, ta irin yadda ga kawukan su nan an ciccirke, wanda baitutuka na ya aro daga kafiran jahiliya da suka yaƙi musulmi, wanda a wannan lokacin Zuba'ari da ya gaya ma Annabi wannan baitoci, Hassan bin Sabit ya tashi ya maida mashi raddi. To irin su Yazid dan Muawiya ya ɗauko wannan baitocin, yadda sun yi daidai da cewa yanzu sun yaƙi ƴaƴan manzon Allah. Ya ga wannan baitocin, ya ce ina ma a ce kakakin naina suna nan halarce su ga irin nasarar da mun kai, ga kawukan Banu Hashim nan an sassare. La ahallu wastahallu barhan wa la qalu ya Yazidu la tusal. Da sun yi shewa, sun yi ehu, suna guda, suna murna, su ji daɗi na ɗaukan musu fansa na abin da aka yi musu a Badar. Kakakin nan shi da aka kashe su Utuba. Wala qalu ya Yazidu la tusal, da sun ce min ya kai Yazidu, kar ka sassauta, Sauƙi, kakka ma ji zahi da takaici akan abin da aka yi musu. Ya ce faƙama Abu Zurratul Aslami, Abu Zurratul Aslami ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne. Faƙala, ya ce: amma wallahi laqad akhadha qadiba min sagarihi ma akhadha, la rubbama ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yashuru. Yace haƙiƙa wannan sandan naka wanda ya kasa kana dogara shi, so da yawa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son da shi. Wanda wannan a taƙaice kenan abinda a sahibul bid'i wa tarikh Ibn Mutahhar ya faɗa. Sai Ibn Kasir. Ibn Kasir yake cewa, wanda wannan muna so shi a taƙaice, yace: haddathana Muhammad bin Yahya al-Ahmadi fala lays an Mujahid qala ji'a bi ra's al-Husayn alayhi salam. An zo da kai Imam Husayn alayhi salam, fa wudi'a bayna Yazid. Lokacin da aka zo da kai Imam Husayn alayhi salam, sai aka aza shi gaban Yazid dan Muawiya. Tamassala bi hadhihi al-abyat, sai ya rera wannan baitocin da su ba yayi, yace: laita ashyahi bi Badarin shahidu jaz'a al-Khazraj min waqa'i al-asad, fa ahallu wastahallu barhan, thumma qalu li haniyan la tusal. Irin abin da wancan malamin tarihi ambata, shi ma haka Ibn Kathir ya ambata. Da sun yi ihu da shewa, da sun yi ihu da shewa da murna na abinda suka yi ma Banu Hashim a wannan ranar. Wannan ya zo a Bidaya wan Nihaya Ibn Kasir a juz'insa na 8, shafi na 192, matuba'a na Maktabatul Ma'arif Beirut. Haka kuma ya zo a shafi na 224 a wannan masdarin, ya zo da wasu baitoti, yace: laita Hashim bil mulk fala malikun ja'ahu wala wahayun nazar. Yace kai tun Hashim, kai tun Bani Hashim da mulki, babu wani mala'iki da ya zo musu, babu wani wahayi da aka saukar. Kenan ƙari ne da wancan baitocin da sahibul bid'i wat tarihi ya ambata. Ibn Kasir yace a wannan baitocin da ya zo da su, yace wannan Rafida su suka ƙara su. A ƙaddara cewa Shi'a, kamar yadda Ibn Kasir yake so ya ba baban ubangidansa Yazid dan Muawiya kariya, cewa Yazid bai faɗi cewa ba laita Hashim bil mulk fala malikun ja'ahu wala wahyun nazar. Daga nan misa ya kore, saboda ya tabbatar da kafircin Yazidu. Saboda Yazidu mi yace babu wani wahayi da aka saukar ma Bani Hashim. Wa yake nufi? Manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wahayi da aka saukar musu, mulki kawai suka so shine suka yi. A wannan sai Ibnu Kasir yace wannan ƙarin Shi'a sun ga ƙara shi. Yace amma in har Yazidu ya faɗi haka, to yake cewa fa haza in qalahu Yazid bin Muawiya fala'anahu Allah wa la'anahu la'inun. Yace amma in har ya tabbatu Yazidu ya faɗi wannan, to Allah ya tsine mai, kuma masu tsinewa sun tsine mishi. Kenan wannan abu ne da Ibn Kasir da ya san akwai hanya da zai kore ma ubangidan shi wannan magana da ya kore, amma saboda bai iya korewa sai ya ce in ya tabbatu to Allah ya tsine mai. Wannan ba tsinewa bace, shi ya tabbatu da cewa kenan Yazidu ba musulmi bane, kafiri ne, bai yi imani da annabta manzon Allah ba, tunda ya ce babu wani wahayi da aka sauka musu. A haka kuma ya zo a tarihu Tabari, tarikh al-umam wa rusul wal muluk, a lokacin da Ibn Tabari ya zo da shi, ya zo da bayani mai tsawo, ya fara da babansa Muawiya. Bayan ya kammala bayani, ya ce yana cikin musibobin da baban Yazidu Muawiya ya kawo a cikin wannan musulunci, lokacin da Ibn Ziyad, kowa ya sani ba a san uban shi ba, da Muawiya ya hau mulki, yace Yazid Ibn Ziyad dan baban shi, dan Abu Sufyan ne. Imam Hussein alaihi salam yace ka sani Annabi ya ce duk dan da ba a haifa ta hanyar shari'a ba, ba iya gwadi a ce wannan baban shi ne.
Amma Muawiya shi ya fara wannan. Sai Ibnu Kasir ya shiga cewa, Tabari ya ce wa minhu itharuhu bidinihi bidin, daga cikin shi fifita san ransa fiye da abin da addini ya yarda shi. Ya fara da babansa kenan Muawiya. Yace wa du'a'uhu ibadallah, da kuma wa du'a'uhu ibadallah ila ibnihi Yazid, da kuma kiran da yayi ma bayan Allah su je su yi ma ɗansa Yazidu bai'a. Al-mutakabbir al-khamir sahibu ad-duyuk wal fuhud wal qurud wa akhadhihi al-bai'a lahu ala khiyar al-muslimin. Yace kuma da karɓar bai'a da yayi na ɗansa Yazidu mai girman kai, mashayin giya, mai wasa da kaji, mai wasa da damisu, mai wasa da biraruwa, ya karɓan maɗansa bai'a ga zaɓaɓɓen musulmi bil ƙahari da cilas wasaɗawa da kuma ƙetar iyaka da gwadin ƙarfi. Wattau'id, yadda ya ringa ba mutane tsoro in ba su yi maɗansa bai'a ba Yazidu zai kashe su. Wal ikhafati da tsoratarwa, wat tahdid da kuma tsoratar da mutum a bashi tsoro in ba ka yi ba ga abin da za a yi ma. Wal ruhuba yassa tsoro a cikin zukatan musulmi. Wa huwa ya'lamu safhihi, ya san wautar ɗansa, wa yaqli ala khubsihi, kuma ya san ɗansa mummunan ɗana. Wa rahaqihi, da kuma zama wa shi yaro ƙarami, wa yu'ayin sakaranahu, yana ganin shi sakaran mashayin giya yana maye, duk ya san da wannan. Bayan wannan yace wa fujurahu, ya sani ɗansa fajiri ne, wa kufrahu, ya sani ɗansa kafiri ne. Yace falamma tamakkana mimman makkanahu ma'ahu, amma lokacin da ya samu nasara daga waɗanda Allah ya bashi nasara kansu, shine sahabban manzon Allah da ‘'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya samu nasara a kansu, wa waqa'ahu lahu, ya shimfiɗa wa ɗansa Yazidu shimfiɗar yadda zai samu sai ɗara da iko akan mutane, tare da cewa duk ya san wani sifofin, mashayin giya ne, mai wasa da dare ne. Yadda kai yanzu an ka ce maka an samu gaye MC mai shan ƙwaya, ɗan wiwi, mai shan giya, fasiki, fajiri, in an ka sa shi imamin sallah ko an ka sa shi hakimin wani gari ko sarkin wani gari, kana ganin garin nan za a yi a dole ne mutanen wannan gari za su koma ɓarayi mashayin giya. Ya za a ce a ɗauko annabi ya zo ya isar da sako, a ɗauko wani mutum mai irin wannan sifofi a ɗora shi kan musulmi, a ce shi a shugaban musulunci? Idan aka yarda da shi, dan Allah tambaya nake, mene ne zai faru? Al'umma za ta koma duka haka za ta rayu. Ashe dole ne yi mai tawaye da bara akan wannan halayyar nasu. Bayan wannan yace wa asallaha wa rasulahu fihi. Tabari yace Muawiya ya saba ma Allah da manzon Allah a cikin sa'anin ɗansa. Wannan ɗan nasa ɗalaba bi sa'aratil mushriki, ya nemi fansa na uwaye shi mushrikai. Shi duk abin da suka yi ma zuriya annabi fansa ne suke ɗauka na abin da annabi ya yaƙi kakakin nan suka shiga musulunci da ƙarfi, ba don suna so, don su ba sun imani ba ne, dan an fi su ƙarfi ne kawai, an rinjaye su ba inda za su. Ya ce wa ƙawa'iluhu, da kuma a girman kansu da kuɗin da suka mallaka, yadda suka samu matsayi cikin al'umma, don wannan ne suka yaƙi ‘ya'yan manzan Allah saboda su rama su ɗau fansa abinda musulmi suka yi musu. Fa'auka bi ahlil hurra alwaqi'a. Bayan wannan duk, bayan ya yi duk abin da ya ma zuriyar annabi, mutanen Madina ba su dai suka taimaka ma Imam Hussein alaihi salam, ba su je suka yi mai bai'a ba domin yaƙanta Yazidu. A ƙarshe da Yazidu fajircinsa ya kai fajirci, suka ce su ba su yarda da shi, suka tuɓe suka yadda shi. Ya turo rundunarsa. Da ya turo rundunarsa ya ce duk wanda bai yi mai bai'a ba a sare kan shi. Aka zo aka yaƙe su, Da aka ci nasara a kansu, in ka zo za ka bai'a, ba zuwa za kai ka ce ka mai Yazidu bai'a ba, a'a, ka yi bai'a kuma kai bawan Yazidu ne. In ya so ya sayar da kai, in kuma ya so ya yanta. Har ma akwai wanda ya ce mai zan yi ma, ya ce ma kwamandan Yazidu, zan yi ma Yazidu bai'a akan ɗa'ar Allah da manzan Allah, ya sa da shi. Wannan mutane ba magana addini suke ba. Wanda duka wannan bayanan muna ta zawa da su ne, abu ne da bai kamata a ce wannan al'umma ba ta yi ta jahilce su. Haka aka yi ma mutanen Madina, aka kashe su gaba ɗaya, ya ce ya halatta musu Madina kwana 3. A wannan shekara mace 1000 ta aihi ɗan haram, budurwa 300 aka yi ma faɗe. Babu wani sahabi da aka bari a Madina, duka aka kashe su. Ya ce wannan shi ne aika aikan da Yazidu ɗan Mu'awiya ya aikata. Ya ce allati lam yakun fil islami ashna'u minha, wanda ba a samu wani irin musiba a cikin musulunci wanda ya fi mummuna daga ita, wala afhasha min martakaba min salihin, ko mafi muni irin abin da ya aikata da aka aikata ma mutane na gari, irin abin da ya aikata a waƙa aka gaba. Tabari ya ce da wannan ne Yazidu ya zamo taɓaɓɓe halakakke, har ma Allah ya ɗauki fansa gare sa. Ya ce faƙala mujahiran da kufuri wa muzhiran da shirki. Yazidu ya faɗa yana bai bayyana da shirka ɗaya da kafin shi. Irin wancan baitocin da suka gabata, ya ce laita ashiyahi bi badarin shahidu jaza'al khazraj min waqa'il asad kada qatalna alqawma min sadatikum wa adalna mayla badrin ba'tadal fa ahallu wastahallu far'an thumma qalu ya Yazid la tusal lastu min khindin in lam antaqim min bani Ahmad ma kana fa'al ولأت هاشم بالملك فلا خبر جاء ولا وحي نزل. Shi ma ya zo da wannan baitocin da Yazidu ya faɗa, ya ce ina ma a ce iyayena da kakakin naina suna raye su ga irin fansar da na ɗauka ga Bani Hashim, su yi farin ciki, su ji daɗi, su yi shewa, su yi murna. Abinda tangarɗar da aka samu na yaƙin Badar aka ci nasara a kansu, ga shi yau na ɗaukar musu fansa, na daidaita wannan matsala. Yace shi ba ɗan Hindu ba ne, wanda kakarsa Hindu ita ce wadda a yaƙin Uhud lokacin da aka kashe Hamza ridwanullahi ta'ala alaihi, tassa aka farke Hamza, aka ciro mai anta shi ta tauna wannan anta. Yace shi ba ɗan Hindu ba ne, in har bai yi ɗaukar fansa ba ga zuriyar Annabi Muhammad akan abin da aka yi aka musu. Yace shi ba ɗan Hindu ba ne, shi yasa ya aikata. Daga wani yake cewa Banu Hashim sun so mulki, babu wani labari da ya zo ko wahayi da ya sauka musu, babu wata annabta. Daga nan ne Tabari ya ce wannan fita ne daga addini. Wannan abu da Yazidu ya faɗa, Yazidu ba magana fasiki aka yi ko Tabari ya ce kafiri na mutlak ya fita daga addini, ba musulmi ba ne. Ya ce saboda babu mai faɗin cewa abinda manzon Allah ya zo da shi ya zo ne kawai ya yi mulki, babu wahayi da aka sako mashi, sai wanda bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da addinin Allah ba, bai yi imani da littafin Allah ba. Ya ce wannan ɗaya ke faɗi irin wannan magana. Wannan Tabari shi ya faɗi wannan a littafinsa Ar-Rusul wal Muluk. Kai har ma ya ce mafi munin abin da aikata shine zubar da jinin jikan manzon Allah Imam Hussein alaihi salam, dan Sayyida Zahra salamu alaihi, tare da ya san matsayinsa cewa shine ɗaya daga cikin samarin gidan aljanna, amma kuma ya zubar da jinin shi. Yace kuma ya yi musu irin abin da ake ma kafiran Turk.
Zainab in aka yaƙo kafirai ana zauwa a ɗalike su da maruruwa, ana musu Allah wadai. Ya ce haka Yazidu ya aikata da zuriya Annabi. Ya ce irin wannan mutum a daga nan ne Allah subhanahu wataala ya ɗebe albarkarsa ga rayuwarsa, ya yi mai azaba da saɓon ne. Wannan ya zo a tarihin Umam wal Muluk tabari, juz'insa na 5, shafi na 624, a taba'a na Darul Kutub Ilmiya Beirut, taba'a na farko. Haka ma Taftazani ya faɗa, ya ce a cikin Sharhul Aqidatin Nisbiyya, ya ce ittafaqu ala jawazil la'an ala man qatala Husayn. Yace malamai sun yi ittifaki akan tsinewa ga wanda ya kashe Imam Hussein alaihi salam, ko wanda ya yi umurni a kashe shi, ko wanda ya ce kashe Imam Hussein ya halatta, ko wanda ya yarda da kashe Imam Hussein. Ya ce ƙala, ya ce wal haqqu, abin da a gaskiya, anna riba Yazidu bi qatl Hussein, cewa Yazidu ya yarda kashe Imam Hussein alaihi salam. Ya zo da wannan magana dan maluma yan kanikanci mabiya Banu Umayya da suka ce kashe wanda Yazidu ya yi ma Imam Hussein alaihi salam bai halatta al'anci shi, shi yasa ya zo da wannan magana. Ya ce wastibsharihi bizalika wa ihanati ala bait Rasulullah, ta irin yadda yayi farin ciki ya ji daɗi da kashe Imam Hussein alaihi salam, kuma ya tozarta iyalan gidan Annabi. Yace mimma tawatar ma'ana, wannan magana mutawatira ce, abu da wanda ke tabbace barcat, babu mai inkarinsa. Yace wa in kana tafsiluhu ahad, duk da riwayoyin da suka zo da bayanai bayyananni, cikakken bayani na wannan ruwayoyi ne na mutane ɗaiɗaiku, amma tabbacin abin da ya aikata wa Hussein, wannan abu ne wanda duk al'umma ta yi bakin mutawatiri ne barcat. Daga wannan nake cewa qala, ya ce bana hannu, ya ce mu la natawaqqaf fi sha'ani, mu ba ma tsayuwa a cikin sha'anin Yazid, a'a, bal fi kufri, mu abin da muke magana akan Yazidu kafiri wa imani da imaninsa. Yace la'anatullahi alaihi, Allah ya tsine mai albarka, wa ala ansari, har ma da suka taimaka mai ya aikata duk abin da ya aikata, wa awanihi, da mataimakansa. Wa qala al-hafiz Ibn Asakir, Ibn Asakir ya ce nusiba ila Yazid qasidatun minha, an danganta ga Yazid wata kasida wadda muka karanta. Yace fa in sahhat anhu, in har wannan kasidar lalle Yazid ya faɗe ta, ya ce babu wani wahayi da aka saukar ma Banu Hashim, ma'ana babu wata annabta da aka ba annabi, kuma ya ji daɗi ya yi murna da cewa ya ɗaukan ma kakanin nan sa wanda aka kashe akan kafirci, ya ɗauka musu fansa ne. Ya ce in ya tabbata. Bayan wannan ya ce Zahabi ya ce kana nasibiyan, Yazidu ya kasance mai ƙiyayya da iyalan gida, fassan galizan ya tanawalu miskin, ya kasance mutum ne mai kaurin fushi, yana kwankwada giya. Iftataha daulatahu, ya buɗe daularsa bi qatl al-Husayn alayhi salam, da kashe Imam Husayn alayhi salam, wa khatamaha bi waqa'atil hurra, kuma ya ƙare rayuwarsa da kashe sahabi. Kuma ƙarshen rayuwarsa ya tura rundunarsa zuwa yaƙin Ubaidullah bin Abdullahi bin Zubair, har suka ƙone Ka'aba, suka je Ka'aba da majaujawa, suka ƙone daga Ka'aba. Wannan ya zo a cikin Shazaratu Zahab fi akhbar man zahab li Abdul Hayy al-Hanbali, ta haqiqa Abdul Qadir al-Arnaut, an-nashir Dar bin Kasir. Wannan duka sahibu Shazaratu Zahab ya zo da wannan bayanai dangane da abin da Yazid dan Muawiya ya aikata mai Imam Hussein alayhi salam, da kuma matsayin malamai, matsayin Yazid a Wajen malaman tarihi, waye Yazid? Kamar yadda idan akwai lokaci, a sahibu Sawa'iqul Muhriqa, wanda shi ya rubuta wannan littafin ne dan ya yi ma'in shi a ratti, ya zo da ra'ayuka guda uku. Ra'ayi na farko ya ce sauran malamai sun tafi akan cewa Yazid ɗan Muawiya kafiri. Yace wasu malamai haka suka yi ittifaki, mashahuri ne wajen malamai, wanda wannan ya zo a shafi na 330 a Sawa'iqul Muhriqa libin Hajar al-Haytami, taba'a na Darul Kutub al-Ilmiya. Yace kuma, yace dalilin su akan wannan shine faɗarsa baitocin da muka karanta: laita ashiyaqi bi Badarin shahidu waqa al-qatrati min waqa al-asal la ahallu wastahallu far'an thumma qalu ya Yazid la tusal qad qatalna al-kirama min sadatihim wa atadalnahum bi Badarin fa'tadal la'ibat Hashim bil mulk la khabarun ja'a wala wahyun. Yace da wannan dalilin ne malamai suka ce Yazid kafiri. Yace wasu jama'a kuma sun ce ai shiru daga sha'anin Yazid. Yace wasu jama'a kuma sun tafi akan cewa fasiki ne, mashayin giya ne. Ala ayyati halin, Yazid ashe bai da wata fuska a idan malamai. Wannan ba littafan shi a wannan dukkanin su malaman suna ne suka faɗa wannan. Ashe wannan ya kamata ya kai wurin da za mu gane cewa Yazid waye shi, wace irin shakhsiya ce shi. Kamar yadda muka karanta maganar Zahabi, ya ce Yazid yana ƙiyayya da zuriya ne, wanda shi Zahabin kanshi nasibi ne. Nasibi ya ce ma nasibi nasibi, shi yana iya da gidan Annabi, amma saboda ya ga irin mugunya ƙiyayyar da Yazidu ya yi da iyalan gidan Annabi, ya zuba da jininsu, yasa ya ce nasibi. Saboda nasibancin Zahabi ta kai da lokacin da Hakim An-Naisaburi ya fitar da riwayoyi da suke magana akan matsayin iyalan gidan Annabi, ya ce ɗan Shi'a na mummuna. Ai kun ji abin da muka ambata kan abin da Ɗabari ya faɗa. Da wannan ya ce ma Ɗabari cikin shi da ya zo a tarjama da ya ce akwai ƙamshin shi'anci a cikin sha'anin shi. Ma'ana duk mai gayin gaskiya su a wajensu shi ne shi'anci. Kenan shi'anci ne faɗa ma mutane haƙiƙanin musulunci, faɗa ma mutane haƙiƙanin abin da ya faru a wannan tarihin musulunci. Wannan shine abin da suka tabbatar na matsayin Yazid a wajensu. Wannan a taƙaice kenan, wanda idan nace zan karanta matanin lokacin ba zai ba mu. Bari mu iya cikewa da sauran bayanai wanda malamai na ulama al'ama suka tabbatar da fasikancin Yazid da fajircinsa. Kenan malaman Ahlus Sunna wasu sun tafi akan Yazid ne kafiri ne, wasu sun tafi da cewa fasiki ne, mujrimi ne, mashayin giya ne. Kamar yadda ba mu misali, irin wannan za a ɗauko Imam Hussein alaihi salam, mai tsarki, ɗan masu tsarki, wanda Allah ya tsarkake, wanda Annabi ya ce a yi riƙo da su, wanda duk ya yi riƙo da su to ya rabauta daga ɓata. Irin wannan za a ce ya zo ya ɗora hannunsa ya yi ma wannan bai'a? Irin wannan zai zo ya yi ma Yazid bai'a? Kenan wannan shine a taƙaice haƙiƙanin tarihin waye Yazidu. Wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce, wanda wannan shi ma ɗan goyon bayan Bani Umayya, amma ka san idan abu ta kai ta kai dan ka a gano ka sai ka faɗi wata magana. Wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce qiyamu Yazid bin Muawiya, tsayuwar Yazid dan Muawiya, ligardin duniya, ya tsayu na kawai da neman duniya. Yace fala ta'wila lahu, babu wani tawili da za a koma ana kewaye kewaye. Wa huwa bagiyun, azzalumi ne, mujarrad azzalumi. Yace azzalumi ne tsintsa.
Wa yaqulu Shaukani, Shaukani yace laqad afrafa, haqiqa ba'd ahlul ilm sun ƙetar iyaka, fa hakamu bi anna al-Husayn, suka yi hukunci da cewa Husaini alaihi salam asib tsatson annabi a ba a suna wa ardahu bakin alal khamir sikir alhatik li hurmat shari'a. Yace malaman da suka ce Imam Hussein alaihi salam fitowar da yayi wai yayi zalunci da shi. Ku kalla wannan. Yace irin wannan mashayin giya mai ƙetare alhurmar shari'a za a cewa Imam Hussein ya ƙetare iyaka gare shi. Yace la'anahumullah, waɗannan da suka su ma Allah ya tsine musu. Yace bayanan ajab, abin mamaki, min maqalatin da wannan maganganu taksha'irru min aljulud wa yatasaddaqu min sima'iha kullu julud, waɗanda in mutum ya ji wannan aka ce irin wannan ƙazani ya zai ɗan Mu'awiya da duk irin siffofinsa da halayyarsa da abin da ya aikata, mutum ya ce wai Imam Hussein alaihi salam shi ya yi zalunci ga Yazid. Ya ce wannan magana jin ta kaɗai shina cin abin da zai sa mutum ya yi makarkata, jikin mutum bai da ɗaukar wannan. Ya ce in mutum ya jiya zai yi cewa jikinsa ya yi nauyi a kan ya ji wannan magana. Wanda wannan ba dan da ya san wannan al'umma yana buƙatar ta san waye ya zuwa, bai buƙatar wanda ya zo ya zubar da jinin ɗan annabi a zo ana magana kayan ko fasikancinsa. Amma saboda an ɓoye ma al'umma gaskiyar lamari, shi yasa muke karanta musu tarihinsu. A wannan ya zo a Nailul Awtar, juz'insa na 7, shafi na 147. Haka ma ya ce wa qala al-Jahiz, Jahiz yake cewa al-munkaratu allati iqtarafaha Yazid min qatl al-Husayn wa hamlihi banat Rasulillah sabaya wa qar'uhu thanaya al-Husayn bil-'ud wa ikhafatihi ahla al-Madina wa hadam al-Ka'ba tadullu ala al-qaswati wal-gilzati wan-nasab wa su' ar-ra'yi wal-hiqd wal-baghdha wan-nifaq wal-khuruj عن الإيمان. فالفاسق ملعون ومن نهى عن شتم الملعون فملعون. Usman al-Jahiz wanda ke da littafin Bukhala ya ce miyagun ayyukan da Yazidu ɗan Mu'awiya ya aikata na kashe Imam Hussein alaihi salam, da yasa aka kwaso ‘'ya'yansa zuriyar annabi aka tuso su kamar bayu aka je da su wajensa, da yadda yasa sandarsa yana tokar bakin Imam Hussein alaihi salam, da irin ƙeta da adawa da munafuci na Yazidu, wannan sun tabbatar da cewa Yazidu bai da imani. Malam, ko mai imani idan ya yi kafirai zai iya ya kashe wannan mutanen, ya tsiro su da masu, ya ringa tayar da su garu garu ana yawo su. Mai imani ma a ce kafirai ne ya yakanta waɗanda ba su taɓa imani ba, ka tsiro su kama shi, wannan mutum in kakkale shi ko a Hausar mu za ce ka wani baka da imani, ma'ana babu tausayi, babu jin kai, babu rahama, babu tausayi. Ina bale a ce zuriyar annabi wanda duk abin da kuke ci da shi shi ya so muku da shi, alfarmarsa kuke ci. Jahiz ya ce wannan Yazidu fasiki ne kuma la'ananne ne, wanda duk ya hana al'ance shi, shi ma la'ananne ne. Wannan ya zo a Rasa'ilul Jahiz, shafi na 298, Risalatul Hadiya Ashara fi Bani Umayya. A ina ganin kada in tsawaita, bayanan suna da yawa. A kenan Yazidu Wani mutum ne wanda a tarihi mujrimi ne, ɗan ta'adda wanda ya aikata fajirci, amma za ka ga wasu shammata ga iyalan gidan Annabi, wanda daman ana gane maƙiyin iyalan gidan Annabi ga mai ƙiyayya da masu masoya iyalan gidan Annabi. Idan kana da masoyi sai aka ce wani yana ƙiyayya da shi, ya nuna ne yana ƙiyayya. To za ka ga wasu dan shammata ga 'yan Shi'a suna sa wai 'ya'yansu Yazidu. Ba ana faɗin Yazidu mal'un ba ne, Yazidu kafiri ne, Allah ya tsine mai. To bari mu sa ma 'ya'yanmu Yazidu sai muga abin da. Waɗannan mutanen ba komai suke ba illa cewa suna kaɗa kansu cikin hallaka da musiba. Ba mu suke ƙiyayya, suna ƙiyayya ne da zuriya. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ashe irin wannan faji'a alima mai girman gaske abu ne wanda yake barjat a cikin littafi. Babu wanda zai yadda Yazidu mai imani ne, ba fasiki ba ne, ba la'ananne ba ne, sai wanda daman shi ma da shi da su sun shigo musulunci ne. A taƙaice a nan zan dakata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Akhukum Muhammad Murtada Abdullah yaqulu taqabbal Allahu a'malakum بهذه الذكرى الأليمة المصيبة، بذكرى أبي عبد الله الحسين عليه السلام، بحق صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على
محمد. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillah, a nan muka zo ƙarshen majalisin da a Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Murtada Abdullah ya gabatar a wannan masallaci na Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, wanda yake a nan garin Konni. Kamar abin da aka sani, a duk wani lokaci a irin wa'annan watan idan ya kama, mabiya Ahlul Baitin Nubuwa salamullahi alaihi sukan yi taruka na juyayi na abin da tsinannen zuriya ta iyalan Banu Umayya ta aikatawa iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Mun saurari maganganu da yawa waɗanda Hujjatul Islam ya yi taɗarruka a kansu, hususan irin fajirci da fasikancin Yazidu la'natullahi alaihi, wanda yake itibarin jarimansa da ya aikata, yana ganin fansa ne ya ɗauka ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda har yakan rera waƙoƙin Ibn Ziba'ra dangane da waɗannan ta'addanci da aka yi, yana cewa: "Lastu min Hindifin in lam antaqim min Bani Ahmad ma kana fa'ala." Lastu min Hindifin, yana cewa ni ba na ga daga jikokin Hindafu. Hindafu kaka ce a'la ta Banu Umayya, suna alfahari da wannan kaka ɗin, suna kiranta Hindafu. To shi Yazid yake alfahari da cewa lastu min Hindafin, ni ba daga Hindafi, idan ban rama abin da mai Banu Hashim suka yi ma Banu Umayya ba. Wannan itirafi haƙir, wannan ilhad da zindiƙanci wanda Yazidu ya faɗa shi kaɗai ya isa ya fitar da shi addinin musulunci. Amma mu'sif Da ƙarshen tsiya da taɓewa da asara, sada za ka samu musulmi yana shaida da la ilaha illallah, ya yarda da cewa manzan Allah ne annabinsa, bal yana ƙaunan ceton manzan Allah, bal ya yarda da manzan Allah shine rahama gare sa, amma kuma yana lauya ko yana kariya wa Yazidu, bal yana kiran Yazidu amirul mu'minin, marmakon ya kira sa amirul fasiqin in sahha ta'bir. Amma bi kulli waqaha sukan kira sa amirul mu'minin. Ya aikata faja'i waɗanda a cikin irin waɗannan kwanuka mabiya ahlul baiti nubuwa sukan zaƙalo irin waɗannan maganganun fada'il na Banu Umayya, fada'il na Muawiya, fada'il na Hindu, fada'il ɗin Abu Sufyan, fada'il ɗin Yazid, fada'il ɗin rundunar Banu Umayya, na ababuwa na kunya na kaico waɗanda suka aikata, waɗanda goshin ɗan adam yakan yi zufa idan ya ji an ce bayan wucewar annabin rahama wannan aika-aika ya faru. Bal hijiran manzan Allah na da shekara 61 wannan mujrimin ya aikata wannan aika-aika wadda kamar abin da na faɗa, Allah ya ƙi yadda wannan saura ɗin ta ɓace a tarihi. Akwai da yawa waɗanda suka yi saurori, amma wannan saurorin sun wuce a tarihi, ba a maganarsu. Amma saura ɗin Imam Hussein Allah ya ƙi yadda, akwai sirrin Allah a kan haka. Akwai sirrin Allah. Kuma duk wanda an ka so a rayar da sauran wani, kamar yanzu inda ahli suna su yunkura su ce za su rayar da kisan da aka yi ma Umar bin Al-Khattab, wanda Abu Lu'lu'u Salimat ya dawo radiyallahu anhu ya kashe, ya caka ma Umar yuka a ciki so duk da suka so su rayar da wannan hadisa ba su iya rayar da ita. Kuma duk da mu an karar da su, su gwada in suna iyawa, mu ga kwana nawa za a yi, shekara nawa za a yi, za a daina. Amma wannan ma'atin ma da ƙarfin Allah yana tafiya, duk da kowa da harigidan karnuka da haukan Banu Umayya, duk tsiyan Saudiya ba ta iya tsaye da wannan ma'atin ba. Kuma koyaushe bunƙasa yake yi. Abin sha'awa da yana can dunkule a wani nahiyar duniya, a yanzu ya yaɗu, ya yi tishari a ko'ina a duniya. Ma wannan yana mazhabi na Ahlul Baiti nubuwa yana intishari, yana karuwa a duniya. Saboda haka wannan majalisi majalisi ne na juyayi, na makoki, na tunawa da abin da ya samu iyalan gidan annabta a farfajiyar Karbala. Saboda haka muna miƙa godiya da bangajiya ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Murtada Dalla a ƙoƙarin da ya bayar da gudunmuwan da ya bayar a wannan mimbari a masallacin Amirul Mu'minina Ali alaihi salam na tunatar da mu faji'a al'alima wadda ta sauka ga iyalan gidan annabta. Kasantuwan lokaci yana tafiya, wannan zai zama wa ƙarshen ita wannan jalsa ɗin a yau. Sai gobe insha Allah muna tare da Malam Sani mai wa'azi a wannan majalisi in Allah ya yarda, kamar yadda aka sani da daidai ƙarfe 4 da inayan Allah subhanahu wataala majalisin zai fara tare da Malam Sani mai wa'azi in Allah ya kai mu gobe insha Allah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. صلوات على محمد وآل محمد. صل على Majalisin zai ci gaba insha Allah tare da Malam Sani mai wa'azi. Gobe shine wanda zai zama muna khatib wannan mimbari a.